Bismillahirrahmanirrahim. Akwai ƙura. Babi na biyu. Ko da ta gansu ba ta fasa sabgarta ba, kuma ba ta kula su ba. Bahijja ce ta ce, "Baiwar Allah, wai ba kya jin sallama ne?" Fa'iza ta kalle ta cike da kallon raini sannan ta ce, "Ina ji mana, amma ganin kamar ba ni da haɗi da ku shi ya sa ban amsa ba." Anty Atine ta kalle ta sannan ta yi murmushi tana cewa, "Au ba ki da haɗi da mu ashe? To in ke ba ki da haɗi da mu, mu muna da haɗi da ke. Tunda har an kawo ki anguwar mu aure." Fa'iza ta kalle su galala sannan ta ce, "Da aka kawo ni anguwarku ai ba ku aka kawo ma ni ba. Kuma sannan ai ba a ce dole sai na yi mu'amala da ku ba." Murja ta ce, "Wato dai rashin kunya za ki yi wa Anty Atine ko?" Fa'iza ta dube ta sannan ta yamutsa fuska tana cewa, "Ke kika san wata Anty Atine, ba Atine ba ko Atule ce ba ni da damuwa da ita." Bahijja ta kawo hannu za ta mari Fa'iza. Da sauri Anty Atine ta riƙe ta tana cewa, "Bar ta kawai, kar ku kula ta, zan yi maganinta. Ni ma daidai nake da zamaninta." Nan suka juya za su fita. Har sun kai sauro sai Anty Atine ta dawo suka ɗauke kwandon kifin da take suyawa. Fa'iza ta bi su da kallo sannan ta yi tsaki tana faɗin, "Mayun wata, dama abin da ya kawo ku kenan." Ko da suka fito gidan Anty Atine duk suka shiga kowanne ya dinga jinjina irin rashin kunyar Fa'iza. Nan Anty Atine ta ɗibar musu kifin sannan ta riƙe sauran tana cewa, "Lalle wannan yarinyar ba ta da kunya. Amma na san abin da zan yi mata." Haka dai suka yi ta jinjina irin iskancin Fa'iza kafin kowacce ta tashi ta nufi gidanta. Ranar wata Asabar da safe Anty Atine ta ƙwanƙwasa gidan Fa'iza. Lokacin mijinta na nan, don shi ne ya zo ya buɗe mata ƙofar. Tana ganinsa suka gaisa kamar abin arziki ta ce, "Dama wajenka na zo in babu damuwa." Khalil ya ce, "Babu damuwa, ina sauraron ki." Fa'iza tana cikin ɗaki shi ya sa ba ta ji wanda ya zo ba. Anty Atine ta gyara tsayuwarta tana duban Khalil tare da cewa, "Wai kuwa kana sane da irin mazan da suke shigo maka gida?" Khalil a ɗan ruɗe ya kalle ta ya ce, "Kamar ya, ban gane ba." "To wallahi da zarar ka fita a gidanka sai ka ga maza sun zo samari 'yan wanka sun shigo gidan naka. Da na samu matarka da maganar akan shigowar maza unguwar nan sai cewa ta yi wai duk ƙannenka ne, ka san da zuwansu. To abin da ya sa ma yanzu ka ji na yi magana gani na jiya ɗaya daga matarka ta rako su tana su gaida gida. Ya janyo ta jikinsa, to mu kuma mu ne manya a unguwa, ba za mu so irin haka na faruwa ba." Ai tuni zufa ta rufe Khalil, ya kalli Anty Atine ya ce, "Na gode sosai baiwar Allah. Wallahi ban san suna zuwa ba." Anty Atine ta shiga tafa hannu tare da kissar saka kukan ƙarya ta ce, "Amma gaskiya ba ta kyauta ba. Amma ka ƙyale ta, in Allah ya yarda in dai suka zo yau zan sa a yi musu rashin mutuncin da ba za su ƙara dawowa ba." Khalil dai Allah Allah yake Anty Atine ta tafi ya shiga cikin gidan. Ai kuwa tana tafiya ya faɗa cikin gidan har wani huci yake saboda kishin da ya tokare ƙirjinsa. Fa'iza na ɗaura ɗankwali ta ga mutum ya faɗo mata ɗaki yana huci. Yana zuwa kawai ya wanke ta da mari tare da cewa, "Ashe dama haka kike ban sani ba? Wane 'yan iska kike kawo min cikin gida har kike wasan jakai da su?" Fa'iza jiki na rawa ga zafin mari ta shiga kuka tana faɗin, "Inna lillahi. Baby, ni ɗin aka ce maka ina kawo maza?" Khalil ya damƙo gashin kanta yana cewa, "Da wata aka ce abin da har ƙarya kika yi wai ƙannena ne, na san da zuwansu. Su waye ki faɗa min yanzu in ji." Anty Atine kuwa tana barin ƙofar gidan Fa'iza ta shige gidanta ta fara dariya. Don yacce ta ga mijin Fa'iza zai iya komai don ya fusata. Shewa ta tare da cewa, "Yarinya, an gaya miki ni ɗin ana bijirewa maganata a zauna lafiya ne? Ai yanzu kika fara ganin tasko, matuƙar za ki ci gaba da bijire min akan watsi da dokokina. Ni ce Atine mai mayafin sharri, duk matar da ta bijirewa umarnina ko kuma ta ƙi shiga ƙungiyata, to lallai sai ta sha wuya a hannuna. Ko da kuwa za ta rasa aurenta ta koma ta rasa ranta, ba ni da asara. Ni dai kawai a bi ni a zauna lafiya." Sosai Fa'iza ke kuka tana rantsewa Khalil da Allah ba ita ba ce. Khalil shiryawa ya fice don takaici ba tare da ko karyawa ya yi ba. Bayan fitarsa Fa'iza ta zauna sai sharar hawaye take yi.
Waye yake neman shiga tsakaninta da mijinta? Daga aurenta za ta fara fuskantar wannan matsalar, ko ma waye yake son dasa mata baƙin ciki insha Allah sai Allah ya yi mata maganinsa. Wajen ƙarfe 2n rana Fa'iza ta ji ana bugo mata ƙofar gida. Tasowa ta yi ta wanke fuskarta saboda kallo ɗaya za ka yi mata ka san ta sha kuka. Sai da ta sa kwalli don gudun wanda ya zo ya gane halin da take ciki. Sai dai me? Tana buɗewa ta ga Anty Atine a tsaye ita kaɗai. Fa'iza tana ganin ta ta tamke fuska tare da tsayawa a jikin ƙofar tana cewa, "Lafiya baiwar Allah?" Anty Atine ta yi wani murmushi sannan ta ce, "Lafiya lau amarya. Amma ya na ga idanuwanki sun kumbura alamar kin sha kuka?" Fa'iza cike da takaici ta kalli Anty Atine ta ce, "Ni ba wani kuka da na yi, ki faɗi abin da ya kawo ki don ina da abin yi." Anty Atine ta taɓe baki sannan ta ce, "Dama zuwa na yi in kuma jin ra'ayinki na game da shiga cikin dandalina. In kin shirya ƙofa a buɗe take." Fa'iza ta ce, "Ba zan shiga ba, saboda ba na ra'ayi, don ni zaman aure na zo ba shiga dandalin banza da wofi ba." Anty Atine ta yi murmushi tana faɗin, "Hakan ya yi kyau, kuma za ki yi zaman aure mai daɗi kuwa." Tana gama faɗin haka ta juya ta bar ƙofar gidan Fa'iza. Fa'iza ta bi bayanta da kallo tana nazarin maganarta ta ƙarshe. Za ki yi zaman aure mai daɗi kuwa, to me hakan yake nufi? Haka ta rufe ƙofarta ta koma tare da yin addu'a a kan ko ma me Anty Atine take nufi ya ƙare mata. Atine kuwa tana komawa cikin gida ta kira lambar wayar wata yarinyar ta budurwa mai suna Lawisa. Tana ɗagawa ta fara yi wa Anty Atine kirari, "Ka ga Hajjaji manyan mata. Hajiya Atine mai dandalin amare, kowa ya ga kiranki dole ya yi murna don samuwa ce ta samu." Anty Atine ta yi wani murmushi mai sauti ta ce, "Kina ina Lawisa, ina son ganin ki." Lawisa ta ce, "Ina gidan wani Alhaji da ya ɗauke ni kwana, amma an jima zan taho." Anty Atine ta ce, "Ki ce yau jaka cike take da canji." Lawisa ta yi dariya tana faɗin, "Tabbas kuwa, don kin san ba na kwanan banza." "Na sani yarinya mai lokaci, in kin zo za mu yi magana don akwai aikin da za ki mini." Nan suka yi sallama kowanne ya kashe wayar. Murja, wai na ga yau ina gida ba zan fita ba, amma kin ƙi ɗora mana girki, nufinki me zan ci? Mustapha mijin Murja kenan yake wannan maganar. Murja ta kalle sa sannan ta turo baki tana cewa, "Haba Honey. Amma sai ka jira ka gani zuwa anjima tunda ka san dai ba zan bar ka da yunwa ba." Mustapha ya kalle ta tare da mamakin jin abin da take cewa. A ganinsa, in har za a yi girki ai yanzu ya kamata a ɗora tun da 2 ma ta wuce. Kuma tun yana bacci wajen ƙarfe 9 ta tashe shi ta karɓi kuɗin cefane. Shiru ya yi mata yana jiran ya ga gudun ruwanta. Suna zaune sai jansa take da hira shi dai kawai amsa mata yake da i sai kuma a'a. Bugo ƙofar da aka yi ya sa Murja miƙewa tana faɗin, "Ina zuwa." Can bayan minti 5 sai ga Murja da kular abinci ta shigo cikin falo. Kicin ta koma ta ɗauko faranti da cokali ta dawo cikin falo. Duk abin da take yi Mustapha ya zuba mata idanuwa yana kallon ta. Tana buɗe kular wata shinkafa da wake ya gani a ciki an zuba mai a kai ga yaji shi ma a kai. Kana ganin shinkafar ka san 'yar Hausa ce, duk ta jagule. Zubowa ta yi tana faɗin, "Tashi mu ci abincin Honey." Wani kallo Mustapha ya yi wa abincin sannan ya kalli Murjar ya fara magana. "Wannan abincin zan ci? Kuma ma wai me yasa ba za ki girka mana abinci da kanki ba sai dai ki aika a siyo?" Murja ta yi ƙasa da murya ta fara magana, "Haba Honey, ba fa siyowa na yi ba. Gidan maƙociyarmu a nan na anso, ka san tana da kirki, in ta ga mijinka na gida takan ce ka ba shi kulawa za ta aiko muku da abinci." Mustapha a fusace ya ce, "Wace ita kuma har yaushe ta ganni ta san ina gida?" "Ɗazu kana barci da na leƙa samo yaro ya min cefane shi ne ta ganni muka gaisa. Na shaida mata kana nan." Mustapha ya kalle ta kamar mai nazarin wani abin sai kuma ya ce, "To na ji, ɗauko min kuɗin cefanen da na baki, ke sai ki ci wannan abinci, in ya so ni sai na fita na ci a waje." Murja tuni ta shiga faɗin rashin gaskiya. "Wato Honey har gaya min kake za ka fita ka ci abincin waje? To wallahi ba zan baka komai ba, ka je ka ci da kuɗin jikinka." Tana gama cewa haka ta miƙe a fusace ta shige bedroom ta bar Mustapha zaune.
Binta ya da kallo yana tunanin rigimar Murjar. Tun da aka kawo ta yake lura da ita ta ɓangaren wasu abubuwan. In ya siyo mata kayan kasuwa kamar su lemu ko ayaba ko kuma balango, yana ganin ba ta ci sai dai ta ɗibar masa sauran kuma ta ɓoye. Da safe kuma har ya fita ba zai ga ta ci ba. Miƙewa ya bi ta cikin ɗakin don tsakanin miji da mata sai Allah. Take ya lallaɓo ta suka fito tare suka ci abincin duk da ba daɗinsa yake ji ba. Sai yamma lis sannan Lawisa ta iso gidan Anty Atine. Tana zuwa ta baje ledojin kajin da ta taho da su nan suka ci suka yi ƙat sannan suka fara magana. Anty Atine ta ce, "Wata yarinya ce aka kawo ta cikin unguwar nan. To kin san dokata, mun je mun same ta fir ta ƙi ansar tayin shiga dandalina, ga shi bayan ƙin shiga da ta yi kwata-kwata ba ta ganin mutuncin kowa. Sai rashin kunya ma da take yi." Lawisa ta danno wata ashar tana faɗin, "Wannan wace 'yar wahalar ce haka? Ta san kuwa wace ce ke kuma ta san bijirewa sharuɗɗanki abin da zai jaza mata?" Anty Atine ta yi murmushi sannan ta ce, "Ai tun yau na fara haɗa ta da mijin nata. Amma yanzu so nake in tusa mata wani baƙin cikin, don ta san babba babba ne ko da kuwa ɗan giya ne." Lawisa ta yi dariya sannan ta ce, "Wannan haka yake Hajjaju, ko mai kike so kawai ki ba da umarni. Ni kuma zan aikata miki." Murmushi Anty Atine ta yi sannan ta ce, "Shi ya sa ban da fargaba don na san ina da ke. Yanzu ina so ki san yacce za ki yi ki haɗu da mijinta don mu janyo shi ita kuma mu dasa mata baƙin ciki." Lawisa ta yi murmushi sannan ta ce, "Ai wannan aikin cire rigima ya fi shi wahala a wajena. Ba ni mintuna kawai ki nuna min gidan nata." Anty Atine ta miƙe suka nufo waje, nan ta nuna wa Lawisa gidan Fa'iza tana faɗin, "Ga shi can." Lawisa ta yi dariya tana faɗin, "Koma ki sha kallo, na san tunda amarya ce dole da wuri zai dawo za mu yi maganinta." Fa'iza kuwa tun da ta koma cikin gida bayan zuwan Anty Atine take aiki. Don so take ta faranta ran mijinta tunda har ya fita yana jin zafinta. Tunowa ta yi da Khalil yana son tuwon semo kuma dama tana da komai na cefane. Don haka tuni ta fara aikin yi masa. Bayan ta kammala tuwonta ta shirya cikin shigar ƙananan kaya ta feshe jikinta da turaruka tare da turara gidanta lungu da saƙo. Ana kiran sallar magariba Khalil ya shigo cikin gidan. Cikin nuna kulawa ta yi masa sannu da zuwa, shi ma ya amsa mata ba yabo ba fallasa. Don yana son Fa'iza sosai. Har ga Allah kishinta yake, shi ya sa da ya ji wannan maganar duk ransa ya dagule. Ruwan wanka ta zuba masa ya yi wanka, bayan ya fito ta kawo masa lemon zoɓo ta ajiye. Tuwon da ta yi masa ta ɗauka duk ta jera masa, cikin sakin fuska take cewa, "Yau na yi wa bebi na abin da ya fi so." Khalil ya ɗan yi murmushi yana cewa, "Kin kyauta." Ta buɗe baki za ta yi magana suka ji ana buga ƙofar gidan. Gabanta ne ya yanke ya faɗi, don in ba ta manta ba abin da ya haɗa su da safe daga bugun ƙofar gida ne. Da sauri ta miƙe tana cewa, "Bari na gani ko waye." Khalil ya miƙe yana kallon ta tare da cewa, "Ki kalli kayan da ke jikinki, a haka za ki tafi ki buɗe gida, in kuma namiji ne fa?" Sunkuyar da kai Fa'iza ta yi tana jin gabanta na tsananta faɗuwa. Tana kallo Khalil ya nufi ƙofar gida don buɗe wa mai bugun gidan ƙofa. Lawisa na tsaye cikin wasu kaya ɗamammu tamkar ba 'yar musulma ba. Khalil na buɗewa ta faɗo jikinsa tana kuka tare da ihun, "Don Allah ka ɓoye ni." Khalil da bai fahimci me take nufi ba a ruɗe ya ce, "Inna lillahi, baiwar Allah lafiya?" Lawisa kuwa kuma shigewa jikinsa take tana zunguro masa kayan aikinsa don kawai ta tada masa sha'awa. Ai kuwa tuni jikin Khalil ya fara ansar saƙo, don kasa motsin kirki ya yi sai ma rufo ƙofar da ya yi da sauri. Don gani yake ko wasu ne suka biyo ta ta firgita haka. Fa'iza kuwa tana fitowa ta ga abin da ke faruwa, Lawisa na jikin mijinta ta riƙunƙume sa. Tuni ta yi mutuwar tsaye. Numfashinta ya shiga fita sama-sama, tamkar wacce take da ciwon asma. Shi kuwa Khalil ta ko'ina ya kasa ɓamɓare Lawisa daga cikin jikinsa. Don yacce ta riƙe sa, ko da ba shi da lafiya dole ya ji sha'awa a wannan yanayin. Lawisa ta saci kallon Fa'iza, ai kuwa ta ga ta tsaya cak tamkar ba ta motsi. Wani murmushin mugunta ta yi sannan ta cika Khalil tana faɗin, "Ka yi haƙuri na shigo gidanka cikin firgici, biyo ni aka yi ni ma."
So ma yi saurare. Bari mu dakata.
A Maryam, lafiya yake ta sauri haka ko ranar nan ba kya ji? Ke dai bari Zainab. Sauri nake yi zan je kantin kamshi in kwaso rabona. Kantin kamshi kuma? Kware kuwa kantin kamshi. Kar da yake ce mana baki da labarin shahararren shagon nan da ke cikin kasuwar Sabon Gari wanda yake a Jambulo Block A mai namba 226. Wanda suke sai da turaruka masu matuƙar ƙamshi da daɗi kuma ga sauƙi, abin sai wanda ya je. Kai kai ke ban gane ba. Mu da bamu je ɗin ba sai ke mana bayanin kalolin turarukan domin mu zo da shirinmu. Don duk inda na ga kin fato tabbas wajen akwai kaya masu kyau. Ƙawata ba za ki gane ba. A taƙaice dai bari na faɗa miki kaɗan daga ciki, saboda sauri nake yi, kin san kayan siya sauka jiya, waɗanda suke ɗaukowa daga Saudiyya. Ke ban gane ba, kina nufin har a Saudiyya suke ɗauko turaruka? Ai ba a nan ya tsaya ba. Ba a Saudiyya kaɗai ba, har da Dubai suna ɗauko turaruka, shi yasa kika ji na ce miki kantin ƙamshi zan je. To ai ko idan haka ne, zan so na ji kaɗan daga cikin kamfanonin da suke ɗauko turaruka, domin ko nema ina so in taho da tawo zugar domin mu ziyarci wannan shago. Kai ƙawata, duk saurin nan da nake dai sai kin takura ne. To bari dai in faɗa miki kaɗan daga ciki. Kin ga shi wannan kamfani da zan faɗa miki yanzu, wato Almas. Suna sai da su Arabian Oud ne da su Burmi Oud. Shi kuma wannan kamfanin a Indiya yake. Sannan akwai Surratti, shi ma kamfani ne kuma suna ɗauko kaya a cikin shi, shi ma a Saudiya yake. Akwai Nasim, akwai Za'afaran, akwai Latafa. Su ƙawata suna da yawa, idan na ce zan faɗa miki za mu ɓata lokaci sosai a gurin nan, abin sai kin je sannan za ki tabbatar. Ai kuwa idan haka ne ƙawata, lalle ya kamata a ce ni ma na ziyarci wannan shago domin sayan nagari mai da kuɗi gida, ko ba haka ba? Ƙwararre kuwa ƙawata. Ai sai ma kin je sannan zaki tabbatar da lalle siyan nagari mai da kuɗi gida. To ƙawata, zan so kafin mu rabu ki ƙara tunasar da ni a inda wannan shagon yake, ta yadda zan samu sauƙin samunsa ba tare da na sha wahala ba. Shi dai wannan shago kamar yadda na faɗa miki yana a Kano ne a kasuwar Sabon Gari, wato a Jambulo, yana nan a Block A, shago mai namba 226. Sannan ba a nan suka tsaya ba, suna ba da tsarin kalolin turarukansu na kamfani daban-daban, suna da turaruka kala-kala ƙawata. Kyan gani, bari na tafi saboda rana tana ƙara yi. Siyan nagari mai da kuɗi gida. Muna maraba da dukkan masu siyan ɗaiɗai ko sari. Mun gode.